الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 12 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Yau gabanin mu fara tafsir, akwai wata muhimmiyar tambaya wadda aka aiko, wanda shekarar da ta gabata kusan ma ba mu samu karɓa tambayoyi ba. To wannan shekaran za mu riƙa amfani da wasu lokuta jihi-jihi haka muna karɓa tambayoyin. Mai wannan tambayar yake cewa, Alaji kan malam, ina da tambaya. Allah ya jarabce ni da wata jarabawa wadda na daɗe ina sana'a kuma gani ma'aikaci, amma kuma abubuwan sun ƙiya. Wani lokaci sai wani abokina ya ɗauke ni muka shiga cikin wani ƙauye, inda muka je wajen wani malami ya ba mu wani asiri. Wannan asirin za a yanka dabbobi, sa'an nan sai an yi zina da mahaukaciya, kuma na aikata hakan.
Bisa ga rashin sa'a kuma mahaukaciyar ta ɗauki ciki har ta haihu. Daga ƙarshe kuma na samu biyan buƙata, amma kuma ina cikin damuwa tun lokacin, saboda dibin yanayin yadda jikin wannan mahaukaciyar ya kasance lokacin da take ɗauke da ciki har zuwa haihuwarta, da kuma lokacin da ta haihu da irin jinin da ya zuba gare ta. Sai wannan abin ya riƙa bijiro mini a cikin bacci. Ɗan tunanin ya fara tasawa, ni kuma sau biyu ana mini haihuwa, amma kuma yaran sai su zo ba daidai ba. Ma'ana duka ba su da hankali. To abin yana damuna, menene hukuncin Allah a kaina? Babu shakka wanda kuka je gurin shi ba malami ba ne, boka ne. Malami na Allah zai baka karatu ne, sa'annan in ma neman magani kake yi, sai dai ya baka karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'o'i daban-daban da Annabi ya karantar. To malamin kirki kan zai baka waɗannan addu'o'in ne, ba zai baka wani surkulle ba wanda za a je a yanka wasu dabbobi, ba mamaki ma a yanka dabbobin ba daidai ba. Za a ce a yanka jaki ta bayan kai ne, za a ce a yanka baƙaƙen kaji ko? Duka ana aikata haka. To waɗannan gabaki ɗayansu kurakurai ne tashin farko. Sannan na biyu, wato babu shakka shi ɗan ya samu nasara a kanmu, saboda mun waye gari a yau mafi yawancinmu ba mu iya haƙuri da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarta muna na wadata ko kuma talauci ko kuma wani yanayi. Sai mun ɗauki kukanmu mun kai wajen wani, mun nuna mai cewa Allah bai iya ba, Allah bai yi muna daidai ba, Allah ya cuce mu, don haka kai wane ka zo ka ba mu arzikin da Allah bai ba mu ba. Ta ɗauke shi ta kai shi har wajen abokiyan nan. Ita ma ƙawan nan ta ce, ta ce ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ta yi tsaye ta ce a sai ki yi. Muna makaranta ke ke zuwa da abinci, ke ka zuwa da mi, ke ka zuwa da mi, mu ba mu da hali, ke ki taimaka min, ki bani sabulun wanki, ki bani uniform ɗinki in sa ki yi mi, ki mi, ke rufa min asiri. Ni kuma gani da miji, yau rana ta zo wadda zan rama. Ta zo ta rama ku. Daga ƙarshe sai ta rami. Aka zo aka shirya aka ɗaura aure. A wannan tata ba a wuce wata 2 ba ta shiga yawon dazuzzuka, tana yawon neman masihirta. Ta ce wata rana ta ce mini, wai wance ashe haka mijinki yake, har kike sake ki ce wai ya auri wata? Ai ko duk wadda ta saba da zama da shi, to ba ta iya zama da kowa. Ta ce sai na ce mata, aiko duk wanda ya taimaki ka, ya kamata kai ma in lokaci ya zo ka rama taimakon. Ta ce wallahi sai gashi mijina an waye gari wari na ma yake ji. Tun yana ɓoye mini, sau uku ina kusanto shi yana amai.
Har daga ƙarshe na tsare shi ya faɗa mini gaskiya. Ya ce wallahi wani ƙazni yake ji, wani wari wanda bai saba jin shi ba. Da na kusanto shi wari yake ji. Na je na faɗa ma mahaifiyata. To dama tun lokacin da za a auren bata so an ka yi wannan auren ba. Ta ce sai da na faɗa miki ni ce kada ki kawo ta cikin gidan, kika kawo ta, to ga abin da ki jawo, ni ba ruwana. Ƙaunar uwar ita ce fake shige da fice. Ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ta kai ta kawo. Wata rana ta ce na fito ɗaki domin in yi alwala don sallar asuba. Shi mijin tuni ran da yake ɗaki na sai dai ya koma shi ɗaya ɗaki ne ya kwanta ya kwana, amma ran da yake ɗakin waccan ita za ta ji. A haka muke, ina ta neman taimako dai. Kwatsam na fito ran nan mijin kuma ɗaki na yake, sai dai ba ɗaki ɗaya muke kwana da shi ba saboda wari na yake ji. Ina alwala ta ce sai ta ga wani irin ƙaton kolo. Ta ce ya sauko. Akwai icce tsakiyar gida, ta ce wallahi ƙafafuwan shi suna ƙasa amma kan shi yana can ya tukari ga iccen. Sai na faɗi, sai da aka ɗauke ni, tun sannan na fara rashin lafiya. Ta ce yanzu dibi abin da ke ga jikina, jikinta duka ƙuraje ne sun fashe suna ta wari. Na duba haka na ce su je asibiti su binciki ƙurajen, ba mamaki kila akwai matsutsa cikinsu. Akwai nau'in ƙurajen da ake tsagawa ya zama tuka ga ana fitar da tsutsotsi cikin jikin ɗan adam. Lokaci wallahi su yi ta yawon asibiti dai abin ya ƙiya. Kuma har ita waccan ta fito ta yi ikirari cewa aikinta ne. Na dai musu wa'azi ne ce to tashin farko ku ɗauka cewa daga Allah ne. Ɗan adam bai isa ya cutar da ɗan adam ba. Wannan abin da ta shigo gidan da bata shigo gidan ba, tunda Allah ya ce zai faru gare ki zai faru. Don haka tashin farko ki yaƙi na kuɓuta da tauhidinki. Sa'annan na biyu sai a koma makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga wasu addu'o'i da Annabi ya bayar, ga wasu magunguna waɗannan Annabi ya karantar, ki je ki yi amfani da su. Wallahi ko zama ba ta iyawa, jikinta duk ya caɓe yana wari. So kun ga 'yan adam yau mun wayi gari ba mu mayar da lamura zuwa ga Ubangiji. Kullum al'amarinmu maimakon mu kai ma Allah kuka sai mu ɗauki kukan mu kai ma miyagun aljannu waɗanda za su raba mu da tauhidinmu, wanda ba ƙaramin ɓanna ba ne. Haka ya kamata a kiyaye duk abin da an matsalarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da maganinta. Babu wani ciyo da gare ka, babu wata matsala wadda gare ka wadda za ka kai ma Allah kukanta Allah ya kasa. In ma kaga Allah bai biya maka bukatan ka ba, babu mamaki akwai wasu abubuwa da ka rasa, ko kuma akwai wata jarabawa wadda yake son ya yi maka. So da yawa za ka roƙi Allah, ya Allah kuɗi nake nema, ya Allah kuɗi nake nema. Sai Allah ya ce mala'iku ku duba littafi ne. Sai a duba a ce to in yayi kuɗi dai zai kashe uwa tai, zai kashe uba ne. An riga an rubuto mai wannan ƙaddaran. Sai Allah ya ce to a bar shi talaka ne, da yayi kuɗi ya kashe uwa tai ya kashe uba ne, gwamma ya mutu talaka.
To amma duk da haka nan addu'a da ba za ta faɗi banza ba. Ya ce ku duba cikin ɗiyanai, a ɗauki ɗane guda ya arziki, zai zama minista, zai zama gwamna, zai zama ambasada, zai zama kuma senata. Sai Allah ya zana maka waɗannan masu kuɗi shahararru cikin gidanka. Ka haifi ambasada, ka haifi minista, ka haifi senata, ka haifi reps, ka haifi gwamna, ka haifi menene, ga sunan ‘ya'yanka, sai Allah ya baka su masu arziki. Kaga addu'ar dai bata faɗi banza ba ko? To da za a baka kuɗin ka kashe mahaifinka ko ka kashe mahaifiyarka. Wani ya ce a'a, ɗa yake son a bashi, sai a duba, to lalle Allah ka yi alƙawari in dai har wani ya haifi ɗanɗanon nashi zai kashe shi. To ina amfanin baɗi bare? Ina amfanin ka haifi ɗan ɗa ya kashe ka? Wani mulki yake nema, eh to an rubuta wane da yayi mulki cikin satin da aka bashi mulkin zai mutu cikin wannan satin. Sai Allah ya ce to ku duba, sai a ce wallahi da an bashi mulkin nan yau Lahadi, ran Juma'a zai accident ya faɗi ya mutu. Sai Allah ya ce to aiko ku duba mai, to in ba bashi mulki ba fa, to zai ƙara shekaru 30 sama. Sai Allah ya ce to ku ƙara mai 20 bisa 30 ya cika 50. Wanne ne ya fi maka? A baka waɗannan shekarun da a baka mulki duk daɗin da za ka ji cikin sati guda ka mutu. Ka mutu ka da haƙƙin miliyoyin mutane kuma. So mu koma ma Allah cikin lamuranmu ga baki ɗaya. Sannan shi wannan mutumin in son samu ne ina son mu haɗu da shi. Akwai abubuwan da zan ƙara bincika shi, wayanda za a iya samun ƙarin bayani ta fuskar da za a iya ganin yadda za a yi ya samu rangwame ga Ubangiji ga baki ɗaya. Amma fa babu shakka zinace-zinacen da ake yi da mahaukata mata wallahi bala'i ne. Haƙƙin nan nasu fa Allah ba zai ƙyale shi ba. Mahaukaciya tana kwance cikin kwata tana naƙuda. Ta haifi ɗanɗan ma yadda za ta shirya ɗanɗan ma ba ta san yadda za ta yi ba. Wa zai ma ɗanɗan sunan, wane ne uban ɗan, wane ne mai ɗan ya taso, rayuwar shiga baki ɗaya an ɓata ta. Duk inda ya shiga har dai nan ƙasa Hausa sai a ce shege ne, ai bai da uba. Har iya rayuwar shi zai zauna cikin kunci, kuma kai ka zamo sanadiyya wajen neman kuɗi, kuɗin da ƙarshenta su zama ma musiba. Sai Allah ya haɗa ka da hatsabibin ɗa ya yi ta wahalshe ka. Sannan gashi ba ka iya bacci, abu na ta faɗo maka gare kullum ka runtse da jini kake gani. An fa haifan maka ‘ya'ya ga su ko ba su da hankali. Don Allah ya gwada maka fa akwai haƙƙin wannan mahaukaciyar kanka, kuma shi ke biye da haƙƙin. In kana da wani lauya ko wani wanda ya isa ya ɗaure maka gindi, to ya ɗaure maka. Allah ke biye da haƙƙin, domin baiwar shi ce, ɓoye shi ce, kuma yana son abitai, don yana son ta ne ya bata a haka. Kai kana ganin kamar bai son ta, gobe kiyama in an tashi ana ma hisabi, ita ɗauka kawai za a yi a jefa aljanna. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa. To sai mu ci gaba da tafsirin mu inda muka kwan a jiya. Mun kwana ne akan aya ta 148, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wali kullin wijhatun. Sai aka ce kullin, aka zo da shi me? Aka zo da shi da tanwini ko? Wannan tanwini nuni yake cewa akwai wani abu da aka shafi. Sai ka cire wasali guda na wannan tanwinin, sai ka sa mudafun ilaihi ya kasance a wannan bagiren. Sai ya kasance mi? Wali kulli ahli millatin, ga dukkanin ma'abuta wata hanya.
Dukkanin ma'abuta wani addini, kal Islami, kamar addinin Musulunci, wal yahudiyyati, da addinin Yahudanci, wan nasraniyyati, da addinin Nasrananci, wijhatun ay qiblatu, akwai alqibla, yuwalluna wujuhahum laha fi salatihim, wadda suke fuskantar da fuskokinsu zuwa gare ta a cikin sallolinsu. In ka duba, babu wani addini face na da tashi alƙibla, ko? Mun san Yahudu alƙiblar su ita ce masallacin Baitul Maqdis. Nasara kuma addininsu shine gabas, duk inda kake a duniya ka dubi gabas. Mu kuma Musulmi addininmu ya zo mana da cewa alƙiblar mu ita ce ina? Masallaci mai alfarma, ko? Malamai suka ce babu shakka wannan manuniya ce da cewa addinin Musulunci kamar sauran addinai daga wurin Allah yake. An fahimci wannan? Domin da an zauna ana dibin wata alƙibla ba a dawo ma alƙibla ta Musulunci ba, da alama na nuna cewa kamar addinin Musulunci kwaikwayo ne ake da wani addini. To alƙiblar Musulmi ita ce alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato ɗakin Ka'aba. Malamai suka ce wanda ke gabas zai kalli yamma, ko? Wanda ke yamma zai kalli gabas, wanda ke kudu zai kalli arewa, wanda ke arewa zai kalli kudu, ko? Muna a Najeriya za mu kalli gabas maso arewa. A jiya sai na yi kuskure na ce kudu. An fahimci wannan? Tuntuɓin baki ne. Gabas ne maso arewa, nan muke kallo. Idan muka kalli haka, mun kalli ɗakin Ka'aba. To ƙarƙashin wannan aka fitar da wasu hukunce-hukunce guda bakwai zuwa takwas. Malamai suka ce na farko, duk wanda ya san alƙibla, mutumin da ya san alƙibla ga ta nan, kuma zai sallah, sallah ta farilla, to wajibi ne ya dibi alƙibla. Idan bai dibi alƙibla ba, babu sallar shi. An fahimci wannan? Ga alƙibla ka sani, kana da ikon ka fuskance ta, amma ka ƙiya, aka ce babu sallanka. An fahimci wannan? Na biyu kuma, wanda alƙiblar ta ɓace mafa, ko bai da dalili na gane alƙiblar, shi kuma za a aza shi bisa ga wani hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi wata rana suna cikin daji, sai wani irin hadari ya taso, giragizai suka lulluɓe sama, giragizai masu tsananin duhu. Sallar isha'i ta yi, kowa ya kasa ina ne ƙibla take. Wannan ya ce ga alƙibla, wancan ya ce ga alƙibla, wancan ya ce ga alƙibla. To an rasa gane ina ne gaskiyar alƙibla, sai kowa ya kalli inda hankalin shi ya fi kwantawa ya yi sallah. Da gari ya waye, sai aka ga ashe dukkaninsu ga baki ɗaya babu wanda ya dibi alƙibla. Dukkaninsu sun yi sallah ala ghairi alƙibla. Suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, Annabi bai hore su da su sake sallar ba. Ta nan ne aka ce kenan duk wanda alƙibla ta ɓace ma, bai da kuma yadda za a yi ya gane alƙiblar, to idan ya dubi yamma ko kudu ko arewa ko ina ne ya diba ya yi sallah, inda hankalin shi ya fi natsuwa da cewa nan ya fi dacewa ya zama alƙibla, to ya yi, babu matsala. An fahimci wannan? Na uku shine wanda ya san alƙibla amma kuma bai iya fuskantar ta saboda wani dalili. Misali, marar lafiya. Marar lafiya yana kwance a gadon asibiti, bai iya dubin alƙibla, to ya lamarin shi zai kasance?
Sai a ce sai an cicciɓa shi da ƙarfi an juyar da shi alƙibla? A ba haka ake ba. Wani ya samu paralysis, ɓangaren jikin shi ma bai aiki, bai iya dibe alƙibla. To shi wannan duk inda ya duba ya sallah, sallah ta yi. An fahimci wannan? Ba lalle na sai an makura shi da ƙarfi da yaji an kai shi ga alƙibla ba. Inna haza din yusrun. Annabi ya ce wannan addini sauƙi gare shi. Ba wanda ke tsaurara addinin illa galabahu, sai addinin ya buwaye shi. Duk inda ka ji an tsananta to ba daga Allah abu yake ba. An fahimci wannan? Wannan ya yi daidai da wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kan hanya. Ya ga mutane cikin watan Ramadana har an cimma la'asar, ya ga mutane kowa jiki ya yi sanyi, suna cikin wahala. Annabi ya ce a bashi shantali, aka bashi shantalin. Ya daga shantalin sama, kowa na gani, ya kurɓa ruwa. Ya ce don haka kowa ya sha ruwa, domin addinin Allah sauƙi gare shi. Wasu suka sha ruwa, wasu suka ce kai, ba za mu sha ba, ai manzon Allah ne, ba mu biye mishi, shi dan aljanna ne, shi har an gwada mishi gida ne na aljanna, ba mu biye mishi. Sai suka ce a'a, ba za su sha ba. Aka ci gaba da tafiya can zuwa ajima, sai Annabi ya dan ya da zango haka, ya waiwaya, sai ga wani ya faɗa ana ta mai fita. Ya diba can, shi ma ga wani can ya faɗa ana ta fita. Su ma suke suna farkawa, amma kuma sun ƙi su aji azumin. Annabi ya ce waɗancan ba masu azumi na ba, ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ula'ikal usat. Ya ce masu saba ma Allah ne waɗancan da kuke gani, saban Allah ne suke, ba ma azumi ba ne, dole su aji azumi. An fahimci wannan? Wanda bai iya fuskantar alƙibla ba lalle ne ya fuskanci alƙiblar ba. Ina fatar an fahimta. Na huɗu shine wanda yake wajen yaƙi, amma kuma yana iya ya fuskanci alƙiblar, shi ma dole sai ya fuskanci ta. Menene ma'ana? Ya zan musulmi suna gurin yaƙi, sai dai ba a hautsi ne da kafirai da musulmi ana sare-sare ba, kowa na cikin kam, amma kuma kowa na zaman ɗarɗar, domin da ka yi wasa, da kun yi wasa, abokan gaba za su afko muku ko? To sai a raba jama'a biyu, wasu su yi gadi, wasu su yi sallah. To waɗanda suke sallah za su dibi alƙibla, waɗanda suke gadi za su fuskanci inda makiya suke. An fahimci wannan? Ashe su ma irin wa'annan za su dibi alƙibla ɗin. Na biyar, akwai waɗanda suke cikin yaƙi kuma har an hautsi ne da kafirai da musulmi, ba damar a yi sallah, kuma ga lokacin sallah ya yi. Ga sallah kuma ita ce a azamul ibadati, mafi girman ibadodi. To ya kenan? To irin waɗannan mutanen su ma akwai nasu hukunci. Hukuncinsu shine za su yi sallah suna fuskantar duk inda suka fuskanta. Yana riƙe da takobin shi, inda duk ji arni ya matso mai, sai ya juya fuskanci arnin, ya sare wancan arni, yana maliki yawmiddini, yana rufe baki sai sare wancan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ma ya ga wani arni bayan Abdul Qayyim, ya ce Sheikh Abdul Qayyim bayan ka. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ga arna can sun za su kai muku farmaki su mala Aminu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai sare kuma wani arni can wani. Shi wannan babu alƙibla guda da zai fuskanta. An fahimci wannan? Sai kuma na biyan ne ko? A na shidda.
Na shidda, wanda ke sallah a cikin jirgi, tafiya ta kama zuwa wata ƙasa, akwai tafiyar da ake cikin jirgi a yi awa 12. To kun shiga 12 rana, sai 12 dare za ku fita ko? Kuna da azahar, la'asar, magariba da isha. Zaune za ka yi cikin jirgi sai an sauko sannan sai ka ranka. Kaga za ka yi sallanka ko babu ruwa cikin jirgin, yi taimama. An fahimci wannan? Ko babu ruwa ka yi taimama. In ta kama babu ƙasa, sa hannunka tafi duk wani abu da ke cikin jirgin, roba ne ko ƙarfe ko ƙyalle ne ko menene, yi taimama da shi. Idan ka yi taimama, sa'an nan sai ka kabbar da sallah. Idan ka samu wajen kabbara harama kana iya gane inda alƙibla take, shi kenan, balle na da wahala. Domin tafiya ke cikin jirgi, bayan duk 'yan mintuttuka alƙibla canza take yi, bayan duk 'yan mintuttuka alƙibla canza take yi. An fahimci wannan? Akwai waɗanda suka karanci dynamics sun san da abin da nake faɗi. Yi kake alƙibla na canzawa, jirgi tafiya yake yi, da duk yan matsa tafiya alƙibla canzawa take yi. An fahimci wannan? So ba ka iya gane, sai ka yi sallah duk inda kake fuskanta a wannan lokacin. Ina fatar an fahimci wannan. Na bakwai, ga mai sallar nafila, wanda yake na sallar nafila a gida yana iya ya fuskanci alƙibla, labudda sai ya fuskanci alƙibla. Na takwas, wanda ke sallar nafila bisa abin hawa, daga cikin mota ne ko cikin jirgin sama ne ko cikin menene, to zai yi kabbara harama yana mai fuskantar alƙibla in ya samu damar yin haka. An gane? Sa'annan sai ya ci gaba da sallah ce ko da ko ba alƙibla yake kallo ba. Annabi ya kasance na aikata haka ga sallar nafila. Zai fuskantar da taguwa ta alƙibla ya kabbara harma, sannan sai ya juya da taguwa ta duk inda tafiya ta kama sai ya tafi. An fahimci wannan? To sai kuma waɗanda ake istidraki akan waɗannan guda takwas ɗin, shine wanda ke sallah cikin masallacin harami. Masu sallah cikin masallacin harami su kuma kowannen su ɗakin Ka'aba, ginin ɗakin Ka'aba shine alƙiblar shi. Don shi ne cikin masallacin na Ka'aba in ka lura sahu ba miƙe yake ba, cycle yake yana gewaye Ka'aba ko? Domin in ba wannan cycle ɗin aka yi ba, wani zai rasa alƙibla dole. Ka je ka yi ta'ammuli mai yawa za ka gane abin da nake nufi. Wanda ke cikin ɗakin Ka'aba fa, aka ce zai fuskanci ɗaya daga cikin bangwayen ɗakin Ka'aba. An gane wannan? Zai fuskanci ɗaya daga cikin bangayen ɗakin Ka'aba. Duk bangon da ya fuskanta ya yi. Sai dai malamai suka ce ban da ƙofa in tana buɗe. In ƙofa na buɗe kam babu labule, ƙofa na buɗe. In ya fuskanci inda ƙofa waje ke kallo ko? In zai fuskanci inda ƙofa take dole sai an rufe. Ina fatar an fahimci wannan. To abu na gaba, malamai sun ce sha'anin alƙiblan nan sha'ani ne mai girma, babu ko shakka, saboda sallah ba ta yiwuwa sai da alƙibla. Ita kuma sallah ita ce mafi girman ibada. Sannan tare da cewa wannan alƙiblar symbol ne na haɗin kan musulmi, cewa ya kamata musulmi a yadda bambanci kowane iri ne, mu yadda bambanci na launin fata, mu yadda bambanci na ƙabila, mu yadda bambanci na siyasa, mu yadda bambanci na menene, gabaki ɗaya mu fuskanci alƙibla ɗaya. Wannan ya nuna mana cewa kenan musulmi a ko'ina muke faɗin duniya abu ɗaya muke, saboda alƙiblar mu ɗaya ce. An fahimci wannan?
Wanda kamar yadda na bayani a jiya, shi yasa Yahudu suke jin tsananin takaicin wannan alƙiblar tamu, har za su sa nan gaba a rusa ɗakin na Ka'aba ma gabaki ɗaya. Kuma duk wanda ya kalli sariransu ya san da cewa cikin abeban da ke ba su takaici wanda musulmi ke akwai aiki hajji ko? Saboda musulmi za su taru ƙabilu daban-daban, sun fito daga yankoka na duniya daban-daban, ga su da harussa daban-daban, su sa tufafi iri ɗaya, harami, sannan su zo guri ɗaya su yi ibada. Jikin baƙar fata na guga jikin farar fata, suna faɗin abu ɗaya kuma suna aikata abu ɗaya. To amma ya asafan sai ga musulmi yau babu haɗin kai, babu tsari, babu komai. Don shi na shi kuma Ubangiji sai sake mu. Da muna da haɗin kai, wallahi da Allah ya taimake mu, da arna ba za su yi muna ba. Don shi ne su kuma Yahudawa suke kullum ƙoƙarin biyan kuɗi suke yi su ga cewa sun ƙara raba kanmu. Da an samu ƙwarorin musulmi sun fito da wata fahimta, wata barkatattar fahimta, za ka ga Yahudawa sun sheko da gudu sun ba su tallafi ko? An buga musu littattafansu, an riƙa yaɗa da awarsu. Haka za a yi ta yaɗawa duk duniya ko ina abin ya shiga. Don haka kusan dukkanin firak na musulunci masu sponsoring ɗinsu a yau su ne Yahudu, illa ƙalilan, sai fa 'yan kaɗan daga cikin waɗannan firak. Duk da waɗannan da ke ɗaukar makamai suna yaƙar mutane, Yahudawa ke sponsoring nasu, su suke koya musu training, su suke musu komai. Sun dafe musu kan maciji su yi wasa da bindi. Domin me? Domin mu ƙara ya mutsiwa. Domin musulmi in muna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, muna ƙarƙashin shugabanci na musulunci, wallahi babu abin da ka yi muna. Ice gashi nan, wallahi in muna musulunci na gaskiya, yau in ka ce ice jaye da wurinka, koma ce ice zai jaye. Yana cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, lokacin Umar Al-Faruq ya aika sojoji ƙarƙashin Amr ibn al-As, sun je sun yaƙi, sun ci ƙasar Misira. To amma ko da ya shiga sai tarar da wani abu. Amr ibn al-As ya tarar da wani abu abin mamaki. In kogin nan na Nile, River Nile, mun san shi ko? Wanda ya ratsa har bayan gidan Fir'aun, wanda a nan ne aka tsinci akwatin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har aka ɗauko shi aka zo da shi gidan Fir'auna, har mata Fir'auna ta ɗauke shi ko? So wannan kogin babban kogi ne, yana daga cikin gulabe mafi tsawo a duniya, kuma gulbi ne mai albarka, ana shuke-shuke da komai, ana amfani da shi ta hanyoyi da dama. To akan samu wasu lokuta ruwan shi su ja baya sosai. To al'adarsu idan haka ta faru, sai su samu wani yaro, sai a kama yaron, sai a yi mai kwalliya, sai a ɗaɗɗaure shi, sai a ɗauke shi, sai a jefa shi cikin ruwan. In an jefa shi cikin ruwan, tun yana shan ruwa har ya kai ga mutuwa. To in sun aikata haka, bayan kwanaki sai su ga ruwa sun dawo. Kaga shedan ya samu hanyar batar da su ko? Amr ibn al-As na ganin haka ya dafe baki ya ce wannan ya saba musulunci. To amma mu musulmi abu ɗaya ne. Don haka ba zan ɗauki mataki ba sai na tura mu shugaban musulmi Umar al-Faruq. Ya tura takarda zuwa ga Umar. Umar ya karanta, nan take Umar ya ɗauko takarda da alƙalami ya mayar mishi da martani. Abinda Umar ya rubuta cikin takardan: ya kai kogin Nil, in kunta tajri bi amrika fala hajata lana fika. In dai kana gudana na don karan kanka, to bamu da bukatarka. Amma wa iza kunta tajri bi amrillahi alwahid alqahhar, In ko kana gudana ne da horon Allah mabuwayi da ɗaukaka, makaɗaici da ɗaukaka, to zan roƙi Allah, kuma Allah zai sa ka cika da ruwa kai ta gudana. Ya ce a kai ma Amr ibn al-As, idan an kai ma Amr ɗan As shi kuma ya miƙa ma kogin. Ya za a miƙa ma kogin? Ce jifa mishi. Aka ɗauki takarda daga Amirul Mu'minin, sarkin musulmin duniya. Lokacin musulmi suna dunkule tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Aka ɗauki takarda aka jefa cikin kogin na Nil. Takardar na isa kogin, ashe karatun takardar yake yi. Wanda ya kawo takardar bai ɗaga ba sai ga ruwa na ta ambaliya. Ya ce wallahi sai da ruwa suka kai da ƙofofin gidajen mutane sannan suka tsaya. Don haka musulmin jiya su sun haɗa kai ko? Don haka Allah ya ba su iko akan komai. Duk abin da suka fuskanta wallahi suna da iko a kai ne. To amma idan muka rarrabu fa sai ƙarfinmu ya tafi? Ko ba haka Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani ba? Mu komo mu zamo yadda kasan kaji ko in ce raguna ko dabbobi na Yahudu, waɗanda radda duk suka tashi sai su kama waɗancan su yanka, radda suka tashi su halaka wa'ancan, haka suke muna, saboda ba abu ɗaya muke ba. Shi yasa lokacin da aka samu saɓani tsakanin Abdullahi bin Mas'ud da Khalifa Usman bin Affan, Abdullahi dan Mas'ud shi gani yake yi idan sallan ƙasaru ta kama ka, salatul musafir, to in ka cika sallah ba ta yi ba. Shi kuma Usmanu yana gani a'a ta yi, musamman in kana da wani dalili wanda ya sa ka yi hakan. To shine an je aikin hajji, ƙasaru ta kama su a garin Makka kenan ko? Saboda duk wanda ya hijira ya zama ɗan Madina, in ya je Makka zai yi ƙasaru. To ƙasaru ta kama su a cikin garin na Makka. Abdullahi dan Mas'ud ko ya karanta da ɗalibai ne cewa idan ƙasaru ta kama ka, in ka cika sallan nan baka yi ta ƙasaru ba, babu ta. To sai ga khalifa shi kuma ya zo ya ce cikawa zai yi. Abdullahi dan Mas'ud ya bi khalifa, aka yi sallah aka kammala. Ana kammalawa suka ga an cika sallah, sai suka rugo da gudu ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud, mu je mu sake wata sallah, wannan ba ta yi ba saboda ya cika sallah inda ya kamata a yi ƙasaru. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce a'a, sallan mu ta yi. A'a, ya ai gashi hadisi ya ce a kai, innal khilafa sharrun, ai saɓani fitina ne. Bi ma'ana na aikata abin da na aikata ne na bin shi sallah, li'annal khilafa sharrun, saboda saɓani fitina ne, zai sa musulmi su rage ƙarfi, arna su daina tsoron musulmi. Ashe shi khalifa shi ma yana da irin ma fahimtar Abdullahi bin Mas'ud, sai dai ya aikata haka ne don wata hikima. Idan ya sallace ta ƙasaru nan, akwai ƙauyawa da suke fitowa da wasu dazuzzuka, waɗanda da sun zo sun ga an yi azahar raka'a biyu, an yi la'asar raka'a biyu, an yi isha'i raka'a biyu, to in sun koma gida ba wanda ya isa hana masa raka'a biyu. To amma da ya cika suka gani in sun koma gida za su cika. Ashe shi ma yana da nashi dalili na yin haka ko? To shi ko dan Mas'ud ya bi shi sallah saboda me? Innal khilafa sharrun, saɓani fitina ne, sharri ne ga al'umma, bai haifar da komai face sharri. Don haka al'amarin alƙibla al'amari ne da ke nuna mana unity na musulmi. Ya kamata kamar yadda alƙiblar mu ta zamo ɗaya, ƙur'anin mu ɗaya ne, manzon da ya zo da ƙur'anin ɗaya ne, ubangijin da muke bauta ma ɗaya ne, to ya kamata al'amarin mu ya zamo ɗaya. Amma ina alƙawari Allah ya riga ya gabata. Annabi ya faɗi ya ce al'umma ta za ta kasu zuwa kashi 73, kuma dukkaninsu wuta suka yi in ba guda ba.
Allah madaukin sarki ya taimake mu. To ana Allah yake cewa wali kullin, ai wali kulli ummatin, ga kowace al'umma wijhatun. Wannan alwijhatu da aljihatu da alwajahu kusan ma'anarsu ɗaya. Cewa kowace al'umma tana da abin nan aljihatu, wato fuska wadda take fuskanta a lokacin da take sallah ko kuma take wata ibada. Ina fatar an fahimci wannan. Akwai malamai suka ce an kasa alƙibla zuwa kashi biyu. Akwai aljihatu abin aljihatul hissiya, aljihatul hissiya wato alƙibla wadda ake iya gani, an gane? Akwai kuma alma'anawiyya wadda ba a gani. Wadda ake gani ita ce inda ake fuskanta a yi sallah, misali kamar gabas, yamma, kudu, arewa, ko masallacin Baitul Maqdis ko Ka'aba ko menene, an gane? Yace kai har ma a cikin abin da ba ibada ba, duk da cikin ayyukan mutane kowa na da tashi alƙibla ta aiki ne ko? Wani ta attajiri ne, ɗan kasuwa, shi alƙibla ce tana canza kasuwanci ne, an gane? Ina magana akan alƙibla wadda ba ta ibada ba, kasuwanci ne yake fuskanta, ko ba haka yake ba? Wani kuma alhaddad ne, maƙeri ne, an gane? Shi ma fuskar shi na can wajen ƙere-ƙere, fuskar lamari ne. Wani kuma annajar, kafinta ne, yana can wajen harkar kasuwanci ne. Wani tabib, likita ne, lamari ne yana fuskan can a cikin asibiti ko? Kowa dai da inda in gari ya waye, kowa da inda yake yi. Wanga yayi asibiti, wanga yayi makera, wanga yayi ina, wanga yayi ina, wanga kasuwa yayi, wanga makaranta yayi, kowa da tashi jiha, kowa da tashi alƙibla inda ya nuha. To akwai kuma jiha wato alƙibla wadda take ma'anawiyya, ita ce addini, cewa kowace al'umma tana da nata addini, ko waɗanne mutane za ka same su suna da nasu addini. An fahimci wannan? Da aƙidu daban-daban, kowa na fuskantar tashi aƙida. To wani kullum wijahatun huwa muwalliha, kowace al'umma tana da alƙibla, kuma kowane mutum a cikin al'umma shina da tashi alƙibla ko huwa muwalliha, wadda shi yake fuskanta. A wata ruwaya aka ce muwallaha. Idan an ce muwalliha ya zo ismul fa'il, huwa muwalliha, cewa shi yake fuskanta wannan alƙiblan ko? Idan aka ce huwa muwallaha to ya zo ismu maf'ul. An fahimci wannan? Cewa kowa yana da tashi alƙibla wadda aka fuskantar da shi. Wani an fuskantar da shi gabas, wani yamma, wani ɗakin Ka'aba, wani ina, kowa da inda yake fuskanta. An fahimci wannan? So kowa na da, don haka ku kafin rai ku riƙe taku alƙiblar ku, ban musulmi su yi tasu sallah a tasu alƙiblar. Domin lokaci an farma musulmi ana ta aibantawa, ga sunan yanzu sun canza alƙibla, sun dawo suna biyar wata alƙibla. Mai raunin musulunci ma har yana jin ina ma dai a ce an koma ma tsohon alƙibla an huta. Mai niyyar shiga musuluncin ma saboda irin surutan da ake yi yana jin kamar ya shiga kamar kada ya shiga, saboda munafukai, Yahudawa, mushrikai duk sun farma musulmi, suna suka game da canja alƙibla daga masallacin Baitul Maqdis zuwa masallacin Ka'aba. Shi ne Allah ya ce a faɗa musu kowa na da alƙiblar da yake dibi, kuma wani bai soki wani ba. Me yasa Yahudu ba su soki Nasara ba? Ai ba alƙiblar su ɗaya ba. Yahudawa Baitul Maqdis suke kallo, Nasara kuma gabas suke kallo. An fahimci wannan? In ka ce menene hujjar, sai ce izin tabazat bihi makanan sharqiyya. Sun ka ce menene sharqi? Ai gabas ake magana, don haka can suke kallo. An fahimci wannan? To shine nan ake karantar da mu cewa babu shakka kowa na da alƙibla ta yi wadda an ka fuskantar da shi, Ko kuma wanda ya fuskantar da kai ne yake fuskanta. Don haka kowa ya rabu da wani ya bi tashi alƙibla. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa fastabiqul khairat. Abinda aka hore ku da shi kurum shine ku yi rigangan zuwa ga ayyuka na alkhairi. Kada ka yadda ɗan uwanka a tashi alkhairi ya tsere maka. An ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira. Sai ka yi a'a, ka yi ƙoƙari ka riga kowa fara bayarwa, kuma in za ka bayar ka ba da wanda ya fi na kowa. Na saba ba mu kissar Abubakar As-Siddiq al-Akbar da Umar ko? Inda Umar ke cewa ba a taɓa tayar da wata gidauniya ta musulunci ba, annabi ya nemi a taimaka. Haka ma ba a taba zuwa da wani aiki na alkhairi ba face Abubakar ya tsere mini. Ya ce to wannan dama ce da zan tsere ma Abubakar da ita. To shi ne je gida ya raba komai biyu, duk abin da ya mallaka ya raba shi biyu, ya zube manzon Allah rabi, kowa na ta kallo. Ya Rasulullahi, ga tawa dukiyar, a yi hankuri da abin da ya samu. Annabi ya duba ya ce ya Umaru, ma tarakta li ahlika, yan ka ba da wanga abu kan mi ka raga mai iyalinka? Ya ce ya manzo Allah, taraktu lahum mislaha, ai rabawa biyu ne, na ban musu rabi, kwatankwaci abin da ka gani nan. Ga Abubakar shi da ya zo ya ɗungurungum, duk abin da ya mallaka ga baki ɗaya ya kwashe ya zube. Ba mamaki duk da luddan da ake shan hura cikin gida ne bai baro ba sai da ya kawo. Manzo Allah ya ce to ya Ababakarin, in ka ba da wannan dukiyar mai ɗimbin yawa haka, ma tarakta li ahlika, mi ka raga ma iyalinka? Me ya ce? Sai ce taraktu lahumullah wa rasulahu, na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah su isan musu. Don haka su tsere suke ga aiki na alkhairi, tsere suka yi, kowa so yake yafi wani. Amru ɗan Jamuh da bai zo yaƙin Badar ba, da ya ji ana faɗin falala 'yan yaƙin Badar, mi ya ce? Wallahi in Allah ya kai mu wani yaƙi sai Allah ya tabbatar da cewa ni mai tsoron Allah ne, sai na gwada ma Ubangiji cewa ni mai tsoron shi ne. Yaƙi ta shiga shi gurgu, amma ya ce wallahi sai ya je an yaƙi da shi. Kuma ya ce da na je wurin yaƙi ku ɗauke ni ku yi majaujawa da ni ku jefa, in sare wani ni kuma a sare ni in mutu in shiga aljanna. Ku kalli yadda suke. Da ya ji annabi ya faɗi falala kaza ta wane, to shi ma wallahi sai ya aikata aikin da shi ma sai ya samu irin wannan. A tafsirin Samin ya ce kuma aya tana nuna mutum ya yi saurin aikata aiki na alkhairi a duk lokacin da ya san shi. A duk lokacin da aka ce maka man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, kada ka tsaya ka ce to sai zuwa gobe ko banda gobe. A'a, yi sauri ka aikata, ɗebe basuwa don Allah. Idan kai haka sannan ka zama jikan su a Siddiqul Akbar. Ina mutumin da ya shiga aljanna bai taba Allah sujuda ba, nan ya musulunta. Daga musulunta ta yi nan take nan wurin nan ya shiga jihadi. Ya ce shin wai shi an yaje wajen yaƙi an ka yanke makoshin nashi, shin menene an ka ce aljanna? Ya ce to babu shakka ko yanzu ina bakuntar lahira. Nan take inda ya musulunta bai ƙara 'yan mintota ba ya afka asara aka sare shi ya faɗi ya mutu. Annabi ya ce wallahi yanzu annabi ya zo tsuguna ga gawar shi yana dariya, sai aka ga annabi ya ɓata rai, ya ɗago kai haka ya kauce. Aka ce ya Rasulallahi, ka tsuguna gindin gawar shi kana kallo kana dariya, ko mun ga ka ɓata rai ka juya haka. Ya ce da farko da nake dariya gidan shi ne na aljanna aka gwada mini, shi ne nake kallo ina mishi farin ciki ya samu wannan gida na aljanna. Ya ce kauce kai da ni kuma ɗaya ce daga cikin matan shi na hurul ain ta ziyarto shi da ɗan tawul ɗinta tana goge mishi jini.
Domin kada in haɗa ido da ita sai na kauce haka. Bai wuce minti 30 da musulunta ba, amma ya samu wannan. To ga mu an haife mu cikin musulunci, an haife mu cikin musulunci, amma la haula wala quwwata illa billah. Abinda muke aikata bai daidai da abinda aka karantar da mu ba. Da yake ana ta gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu anan za mu tsaya. Muna da wasu sanarwoyi. Akwai abin nan na Facebook da ake tura tafsir abin nan online, kuma live tafsir ko? Sannan akwai abin nan group na WhatsApp, inda duk karatun da aka yi idan kana so za ka iya shiga can ka ɗebo shi. Akwai lambobin ma an bani su, ban san inda na kaɗa su ba. Ina ganin ga ɗaya daga cikin su nan. Mai so sai ya zama ya tuntuɓi waɗannan lambobin. Akwai 080 33 10 84 17, 080 33 10 84 17. Akwai 080 34 73 1980, 080 34 73 1980. Akwai 080 66 17 14 36, 080 66 17 14 36. Sa'annan sanarwa ta biyu game da Garkuwa FM da suke sawa karatu suna datsewa ko? To sun ba da sanarwa cewa ba laifinsu ba ne, minti 45 aka ɗauka, amma in za a iya cika musu kuɗin to za su iya mayar da shi ya koma awa guda kamar yadda aka saba. An fahimci wannan? Ashe wannan shine ainihin dalilin da yasa suke datsa tafsiri ana tsakayi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.